Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin labaran wasanninmu. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora shirye-shiryenmu a sanar muku. A cikin labaran za ku cewa ɗan wasan gaba na Liverpool Mohamed Salah shine tauraro na gaba da gasar Saudi Arabia ke hari don janyo hankalinsa domin koma ƙasar da fafata wasanni. Tun bayan koma Karim Benzema da ɗan wasa N'Golo Kante, yanzu hukumomin ƙasar Saudiya sun zira ido akan ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah domin komawa gasar. A nan kuma Real Madrid na sa ido akan matashin ɗan wasan Fenerbahce Arda Güler mai shekaru 18, wanda ake wa laƙabi da Messin Turkiyya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma tauraron ƙasar Argentina Messi ya gaya wa tsohon abokin wasansa Kylian Mbappe cewar ya kamata ya nemi wata ƙungiyar da zai dinga cin kofuna, kamar yadda Messi ya bayyana tauraron ɗan wasan na ƙasar Faransa Kylian Mbappe, wanda ya bashi wannan shawara. Ana ganin cewar ɗan wasa Kylian Mbappe na iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma sai kakar wasanni mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma AC Milan na fatan yin galaba a kan manyan abokan hamayyarsu na ƙasar Italiya, Inter Milan, wajen sayan ɗan wasa Romelu Lukaku. Duk da cewa ɗan wasan na ƙasar Belgium ya yi kaka ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter a matsayin aro, amma ana ganin ƙungiyar ta AC Milan ta shirya domin fafatawa wajen ganin ita ma ta sai tauraron ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma Manchester United ta cimma matsaya da Chelsea a kan cinikin Mason Mount, inda suke dab da kammala cinikin akan fam miliyan 60, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma kocin Arsenal Mikel Arteta na ganin Declan Rice zai kasance kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal a nan gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin gabatar da tayi na uku akan ɗan wasan na ƙasar Ingila, wanda kuɗinsa zai kusa farashin da West Ham ɗin take buƙata. Declan Rice ɗin ya fi son ya je Arsenal duk da cewar Manchester City ita ma ta shiga cikin cinikin. Ita ma kuma ta ce za ta biya fam miliyan 100 da West Ham take buƙata akan ɗan wasan na ƙasar Ingila, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ke ƙasar Ingila ta yi nasarar sayan ɗan wasa James Maddison na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City da ke ƙasar Ingila, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma a shirye Bayern Munich take ta baiwa ɗan wasan baya na Manchester City ɗan ƙasar Ingila Kyle Walker kwantaragin shekara 2 idan ya yarda ya koma ƙungiyar ta ƙasar Jamus. A nan kuma Manchester United ta baiwa ƙungiyar Jose Mourinho Roma damar sayan ɗan wasa Donny van de Beek na ƙasar Holland, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ɗan wasan tsakiya na Arsenal ɗan ƙasar Ghana Thomas Partey ya yarda ya tafi Juventus yayin da ya yi watsi da tayin da aka yi masa zuwa ƙasar Saudiya, kamar yadda jaridar Sky Sports ta rawaito. A nan kuma tsohon ɗan wasan Manchester United Rio Ferdinand ya shaida wa Manchester cewar su gaggauta sayan ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Tchouameni domin ƙara ƙarfin tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda tauraron ɗan wasan ya bayyana. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Son ya tabbatar da cewa yana son ci gaba da fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kuma ba shi da shirin koma ƙungiyar, ko in ce ba shi da shirin komawa ƙasar Saudiya da fafata wasanni duba da yanayin tayin da aka yi masa. Ya bayyana cewa ina da abubuwa da yawa da zan yi a Premier League, kuɗi ba komai ba ne a gare ni a yanzu.